Ita tana so ne wato malam ya yi wa iyaye nasiha, musamman waɗanda suke cewa 'ya'yansu ba za su yi aure ba har sai sun yi karatun boko mai zurfi, alhalin su kuma suna son yin auren.
Wannan nasiha na sha yinta, kuma dukkan malamai ma sun sha yinta. Ka sani da cewa kai a matsayinka na uba, auren ‘yarka shine mutuncinka, kamar yadda aurenta shine mutunci a gare ta, kai ma aurenta shine mutuncinka, kuma aurenta yana da alaƙa da aljannarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tarbiyar diyarsa har ta girma ya mata aure, to za a masa tukuici da aljanna. Don haka kamata yayi a ce daga yarinyarka, ‘yarka ta girma, kullum tunaninka shine yaushe zaka kai ta gidan miji, saboda ka samu wannan tukuici da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga Allah na samun aljanna. Sannan kuma ka ga cewa ka rabu da ita lafiya a cikin mutunci, domin haƙiƙa kai ne na farko wanda Allah zai tambaya idan ta aikata wani laifi wanda akwai hannunka a ciki sakamakon hana ta yin aure. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan dai mace ta taɓa aure ma bazaura ce, kar ka hana ta yin aure, ballantana wanda bata taɓa samu ba. Wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahun idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Idan yarka ta yi aure, aure ya mutu, sai ta samu ta gama idda, to Allah ya ce kar ka hana ta yin aure, ballantana kuma wadda da bata ma samu ta yi auren ba. Kowace mace burinta a duniya shine ta ga wane ne mijinta, ta ga kanta a cikin ɗakinta, ita ma ta samu wannan falala da ake faɗa. Idan ka zama sanadiyar da ka hana ta samun wannan, akwai tsoron kai ma Allah yana iya haramta maka samun abin da kake so. Zan gaya muku wata kissa wadda za ta zama ita ce da ita zan cika. Malamin mu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullah yana darasi a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani ya rubuto tambaya, sai aka karanta wa malam. Tambaya tana da tsayi. A ciki yake cewa yana da ‘yarsa budurwa da ta gama sakandare ta ce, "Baba, ai mun aure." Ya ce, "Sai kin yi college." Ta je college, ta ce a lokacin wani ɗan babbanta ya zo ya ce yana son ta, baba ya ce sai ta gama college. Ta gama college, ta ce, "Baba, ai mun aure." Ya ce, "A ba zan miki aure ba sai kin yi digiri." Ta je digiri, wani ya sake zuwa yana son ta, baban ya ce a shi sai yarsa ta gama digiri. Ta gama digiri, "Baba, kai mun aure, baba, ina son aure." Baban ya ce sai kin samu aiki. Ta samu aiki, aka fara biyan ta albashi. Kullum baban tana tura masa alert din dan abin da yake so kenan, yana ci da guminta. Tun tana ce, "Baba, kai mun aure," har manema suka daina zuwa. Ta riga ta tsufa, ta kai shekarun da duk wanda yake son aure sai je nemi ƙasa da ita. Yarinyar nan takaici ya mata yawa, ta kamu da ciwon zuciya. Wallahi sai ta rubuta baban wasiƙa, sai ta hau saman gidan sama, saman ƙarshen ƙololuwar gidansu, sai ta faɗo ƙasa tim, ta yi suicide, ta kashe kanta, ta mutu. Sai ta bar wasiƙa a wurin, ta ce, "Baba, na yi na yi da kai kai mun aure tun ina da ƙuruciya. Ina ganin yan uwa da ƙawaye na da sa'o'ina duk sun yi aure sun haifu. Ni ka haramta mini yin aure, ka haramta mini zuwa gidan miji. To ni na ji duniyan nan ta ishe ni, shi yasa zan kai kaina wurin Allah domin in kai ƙaranka, idan ka zo ma yi maganan a can. Kuma yadda ka haramta mini aure, kai ma Allah ya haramta maka aljanna." Shi ne aka zo aka karanta wa malam wannan tambaya. Shi ne uban ya zo yana kuka, wai yana tambayan yanzu ya zai yi. Malam ya yi ta kuka, ya ce ni ma ban san yadda za ka yi ba. To haka wallahi idan yarinyarka ta ce maka kai mata aure, kai mata aure. Na taɓa ba da wani labari, shi ma shi kuma na unguwarmu ya faru. Yarinya ce ta gama junior secondary school, aji uku ba, tana yar shekara 15 ne ko 14. Sai ta zo ta ce babanta ga wani nan yana son ta, kuma ita tana so a mata aure. Baba ya ga abin kamar yaranta ne, sai ya zo ya same ni ya ce, "Malam, Ka ji fa wannan 'yar yarinyar wai a mata aure da wane. Na ce ta faɗa? Ya ce. Na ce to kai mata. Baba, wannan 'yar yarinya, na ce kai mata aure. Shikenan sai ya yi biyayya, sai je aurar da ita. Da ya aurar da ita, ilai kuwa wallahi bayan wata 9 cif da auren nan, sai yarinyar nan ta zo da bomboy. Sai ɗauko bomboy ɗin nan sai ya kawo mun, wai malam kai masa huɗu ba. Yana ta murna fa, malam na yi jika. Sai na ce masa, wane, ka tuna ranar da ka zo ka same ni kana tambaya ta shawara akan wannan yarinya kai mata aure? Ya ce eh malam, na tuna. Sai na ce to na rantse da wanda raina yake hannunsa, inda baka karɓi shawara ta ba, baka yi mata aure ba, wannan dan wallahi tallahi daga sai da sai an haife shi yau, ko da aure ko ba aure, don Allah ya kaddara yau za ta haifu, kuma rashin mata aure ba zai hana ta ta haifu ba. Don haka ka yi sa'a ne Allah ya taimake ka ta haifu a gidan miji, da a waje ta haifu. Saboda haka duk wanda Allah ya kaddara mata kwanakin haifuwanta ya yi kusa, in baka aurar da ita ba za ta haifu a waje. Idan kuma kana jira ka ga wannan abun kunya, ko a duniya ko a lahira ko a duka biyun, sai ka ki aurar da yarka. Makarantar boko ba uzuri ba ne akan hana aure. Ya halatta ka jinkirta yarka ta gama digiri kafin kai mata aure, amma idan ita ta ga za ta iya, ba laifi ba ne. Ba a yanke maka a shari'ar musulunci dole sai ka aurar da yarinya a shekara kaza ba. Kai dai aure da wuri ya fi falala. Amma yarinyar ka bata samu miji ba, ko bata samu mai son ta ba, ko ta samu shi bai shirya ba, amma yarinyar ka bata yi wani abu da zai nuna Aisha ba, kuma bata nuna maka ta damu ba, kuma bata yi wani abun da zai bata tarbiya ko ta taba maka mutunci ba, sai ka bar ta ta karatunta. Amma duk yarinyar da kaga tana girgir girgir, ka je ka nemo mijin da kanka ko bata kawo ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya tsare mu, ya tsare mana 'ya'yanmu da zuriyar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah mun zo ƙarshe. Ga shi Allah ya azurta wurin namu da manya-manyan malamanmu da kuma manyan attajiranmu, wanda Allah ta'ala ya yassare musu yin amfani da dukiyarsu wurin ciyar da addinin Allah gaba. A wannan gabar kawai nake so, kamar yadda Profesa ya bayanin cewa wannan mu'assasa ta ziyarce shi har gida a Bauchi. Wannan mu'assasa tana da rassa a ko'ina arewacin Najeriya, kuma wannan shine tsarinta. Duk inda ta je takan samu manyan malamai sai ta danka wato jagororin a hannunsu. Kamar da suka zo nan, Dr. Nazifi da shi da Sheikh Abdallah, Sheikh Ismail Abdallah, su ne waɗanda suka kasance iyaye ga wannan tafiya a nan, domin su aka zo aka samu aka danka musu amanarta. To don haka a madadin mu'assasatin Nasiha.